Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin tattalin arziki, shirin da ke kawo muku manya-manyan abubuwan da ke faruwa, musamman al'amarin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaba da ci baya da ake samu a ƙasa baki ɗaya. Sunana Salisu Ibrahim Gadas, wanda zan jagoranci shirin a wannan satin. Tare da ni a cikin wannan shirin akwai Honorable Umar wato Kamba, wanda aka fi sani da Dangote, wanda masani ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Muna maka barka da shigowa cikin wannan shirin, Honorable.
Barka ka dai.
Barka da ya Hidindimu da mutane.
Barka ka dai. Alhamdulillah.
To, Allah ya taimaka.
Wallahi. Alhamdulillah.
Madalla. To masu kallon mu, maudu'in da za mu duba a yau abu ne wanda ya shafi ƙasa, inda wato wannan hukumar kuɗaɗe suka samu naira biliyan 100 domin gudanar da ayyukan gidaje. Inda wannan dalili ya jawo cece kuce a faɗin ƙasar baki da inda wasu ke ganin cewa wannan abu ne wanda ba lallai mutanen da ake tunani da su amfana da wannan kuɗaɗe su amfana ba, saboda kamar mai uwa a gindin murhu su ne ake ma irin wannan tanadi, amma talaka ko kuma wanda aka yi don su ba su amfana da irin wannan abun. Sannan wasu ma suna tunanin, shin wannan kuɗaɗen da aka ware, wannan aka samar ma wannan hukuma, me za an dai ce na wato gudanar da ayyukan gidaje, shin kaka za a yi, menene ma za a yi da wa'annan kuɗaɗen? An dai ambace su a sunan a gudanar da ayyukan gidaje, to amma ana gudanarwa, ana ba da gidajen, ana kirkiran gidajen, ana tallafa wa masu gidajen. Wannan su ne abubuwan da mafi yawancin 'yan Najeriya suke tambaya akan wannan al'amari. A to Honorable Umar, idan mun karkato kanka, duba ga cewa wannan kusan fannin ka ne, babu wani al'amari wanda ba ku sani ba abin da ya danganci ƙasa ko kuma gidaje ko kuma wasu abubuwa na harkokin jama'a, tallafa ma jama'a da sauransu. Ire-iren wa'annan kuɗaɗe da ake bama wato irin wa'annan ma'aikata, akwai alfanunsu, ko kuma kuɗaɗen ayyukan da ake ba da a yi yana isa ga mutanen da ake yi, ko kuma a wannan kuɗi ne wacce kawai ake warewa da sunan za a yi kaza, ko a yi ko kar a yi, Allahu a'lamu? Saboda an sha ba da ire-iren wannan kuɗaɗen, amma har yau mutane ba su gani me ake da wannan kuɗaɗen ba. Idan mun baka da wannan dama, me kake ganin ya janyo wannan al'amarin baki da?
To gaskiya, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Abin da ja wannan cece kuce da rashin ci gaba da kawo sauyi ga irin wayannan abubuwan, ba yau ake ana kawo ana tara kuɗaɗe irin wayannan ba, sai dai kaga kawai sun tafi a iska ko kuma sun tafi aljihun wani babban mutum Kawai ya kwashe kuɗin ya tafi da su, kuma ba abin da za a yi.
babban kawai.
Sannan wannan gidaje da aka ce za a yi, ni gaskiya a nawa ba za a taimaki talaka ba ne, za a taimaki 'ya'yan masu hannu da shuni ne, saboda mai uwa wanda yake da uban gida, kuma shi ba talaka ba ne, kila yana da gida guda 10.
ko kuma mai uwa a gindin
To an je an yi wannan ginin, kuma an sake ɗaukar gida guda biyar an bashi allocation, an sake ɗauka an ba, maimakon a bi bayan Allah waɗanda ya cancanta a ba mabukata, waɗanda suna da gidansu ya rushe, ruwa ya yi musu barna. Har yau a ƙasar nan akwai gidajen da babu katanga zagaye da su.
Kwarai kuwa.
So kaga in an ce an tara irin wannan kuɗin, menene za a yi da shi? Ba abun ci gaba ne za a kawo ba. Manyan nan da an ka tara masu za su kwashe kuɗin nan, ko kuma a ba su gidaje su handame su ba yaran su da suke kusa da su, ba talakawa za a ba ba. Shine kuma the major concern ni a nawa sani, nawa problem da muke fama da shi a wannan ƙasa, wallahi leadership.
Wato shugabanci.
Ba mu da shugabanci. Ba mu da shugabanci. Shugabanninmu interest ɗinsu kawai daga matansu sai 'ya'yansu ne. Abinda a gurin su, ya za a yi su mutu kada su bar 'ya'yansu cikin wahala. Wahala ta Allah ce, arziki na Allah ne. Ko ka tara ma ɗanka dukiyar duk duniya, cikin saka ɗaya Allah zai karar da ita. To amma suna mantawa da wannan abun, ba sa tunani. Ban san ko kwakwalwar jaki ne aga manyan mu ba, wallahi ban sani ba. Amma dai duk lokacin da Allah ya ba mu dama, especially mu 'yan arewa, wallahi tallahi we have already missed the leadership. Mu yi missing na leadership. Ba leadership a arewa. Muna da elders, amma elders ɗin sun zama mabarata, wanda sai an ce da an ce musu gashi shikenan an gama da su. Maimakon ku ansa da yawon arewa, ku tada voice ɗinku, martaba arewa ta dawo. Ko yaushe martaba arewa ƙasa take yi. To irin wayan ga abubuwan, mu a matsayin mu na matasa ba mu bari, kuma ba za mu daina faɗa ba. In za a kashe mu, za mu faɗa, kuma za mu faɗi gaskiya. In Allah ya ba da ikon gyara ko ya ba mu mun samu madafin iko, muna yi ma Allah fata ya taimake mu, Ubangiji ya ba mu ikon yin wannan gyare-gyare da muke ta gani a ƙasa.
Allah ya ba mu ikon gyara shi. Amma wannan gidaje, ni dai a nawa gani, gaskiya babu abin da za a iya yi ya kai ga talaka.
Kamar to wasu suna ganin cewa mafi yawancin mabukata su ne irin kamar a ce karkara, wannan a Turanci ake kira rural area.
Rural development.
Yawwa, wanda su ke buƙata, wanda musamman ana iya zuwa a gina gidaje wanda za a samun matalaka cikin sauƙi, ko kuma wa'anda aka kore su a gari da wasu abubuwa. Amma mafi yawanci ire-iren wa'annan kuɗaɗe ana ba ma wannan hukumar, amma ba mu sanin, ko kuma mu ce al'umma suna ganin ba sa sanin yanda ake yi wannan. Kana ganin a naka tunanin ya kamata a ce an ma daina fidda irin wa'annan kuɗaɗe?
Ba su da amfani, suna tafiya hannun gwamnoni ne. Ai gwamnoni suke ansa kuɗin suna ba wa SEMA. In an ka ba wa SEMA, gwamna ne zai ba wa SEMA directive, je a ciro kaza a zo a kawo. Yanzu especially kamar local government ɗina, akwai wani ƙauye da muke da shi ana kiran shi Dole Kaina, tsakanin Lolo da Dole Kaina. Ai wannan gurin an yi ɓannan ruwa kuma ba su da gidajen zama. Yanzu maimakon gwamnati ta jihar Kebbi ta ba su wuri ta gina musu gidaje, a'a, filaye, gonakin mutane, gonaki ne ta zo ta ware tana tsatsagawa tana ba su. Akwai wanda na sani, dattijo ne, yana faci a cikin Dole Kaina, aikin faci yake, vulcanizer. Wallahi ina gaya maka, gida ne gidan kara ne, yana da mata huɗu, bai da inda yake kwana. Yanzu haka cikin kasuwa yake kwana. Mun je mun zagaya, mun duba shi, mun gane shi, mun yi mai tambayoyi, ya ce to ‘ya'ya ne dai da yake wai manyan sun rasu, so yanzu ga wurin da an ka bashi, yana nema a yi mai ko da yan buka ce ya zauna. To kaga irin wayan ga mutanen su ne ya kamata a je a bincika a taimaka, to kuma ba a yi. Sannan irin wannan kuɗaɗe da muke fama da su ana ta tattarawa, ana tattarawa, misali ni ana wa tunani a ce mu 'yan arewa mu sun san ciwon kansu, manyan elders ɗinmu sun san ciwon kansu, akwai so many ways da za su bi don su taimaki matasa su taso su zama suna dogaro da kansu. To amma ba wai ƙoƙarin su su koya ma matasa su dogaro da kansu ba.
Taimaka ba.
Kullum su fi son matashi ya zama bawa a gidansu, su kuma 'ya'yansu suna hawan manyan motoci, suna hawan jirage, suna zuwa sama, suna club, suna dawowa. So kaga gaskiya ni dai ina ba matasan mu shawara, wanga abun da ake yi da aka tara wannan kuɗi, wallahi ni dai to me ba amfanin bashe shi. In ma za a iya fitar da shi a yi wani abu ne a taimaki al'umma, a sauƙaƙa musu sauƙin wannan matsalar rayuwa da muke ciki, ina jin is the best for me. Don ko an ce a yi gidajen, aikin banza ne, ba za a ba talaka ba, ba zai kai ga wanda ake son a bawa ba. Amma ya kamata a ce yanzu in gwamnati ce za ta kafa kwamiti ta sake wannan kuɗi, ko da a ce kowane state a bata 1 point something billion, 1 point something billion, a sake ga state, a nemi inda adda poverty, waɗanda ba su da abin yi, da cijawa da matasan, ko da a ce kowace local government a ware mutum 200 ne a ba su jari, wannan kuɗin zai isa.
Zai fi wannan yana aka
Zai fi duk wannan abun da ake yi. Wannan ba abun gaskiya ba ne, kawai formalities ne na yaudara na gwamnati. Kawai gwamnati ta zo da abu, ita kuma gwamnatin jiha in ya zo hannunta za ta yi handama da babakere. Kowa a tare da gwamna ƙoƙarin yake yi ya za a yi in kawo nawa ya samu, ba wai ya kawo dan talaka ba ya samu ba. Shine problem ɗin da muke fama da shi a Najeriya.
Wato honorable, idan na ji magananka, kana nufin ire-iren wa'annan kuɗaɗen da ake warewa domin wato gyara tattalin arzikin ƙasa ko wasu abubuwa makamantan haka, gwanda a ce in har tattalin arzikin ake so a ga an tada, to gwanda a bi ko da misali ƙaramar hukumomi ne, a ƙananan hukumomi, a ce ko da aƙalla a samu matasa guda 100, wanda idan mun lissafa irin wannan kuɗa, musamman kuɗin nan da muka ji an ware ko kuma an samu, sun riga ma sun samu.
Ƙananan hukumomi. Sun samu kuɗin already, yana nan cikin account aje.
Yana wurin su, yawwa. A ce na tabbata kowane jiha idan aka ce za a ware mata, musamman a ce naira biliyan a ce 20 20, na tabbata kuɗin zai kai, tunda ko kuma a ce biliyan 5 5 ma.
Biliyan 5 5 ma.
To kuma kaga
A ce duk local government a bata, a hidda, a ba da miliyan 200 misali, a ba da 200 million, a nemi marasa ƙarfi guda 100, kowa 2 million, sai ka zama mutumin kanka, mun baka, sai ka nemi ka yi sana'a.
Guda 100 ma misali, a ce kowa an bashi miliyan 2.
Ko kila in ka je ka juya kuɗin, muna da buƙatar next 2 years ko ka zo mu yi lissafi mu ga menene ka samu, menene kuɗin nan ya aje.
Ko da ba karɓa
Ko da ba karɓa za a yi ba, ya kamata a yi ma mutane wannan abun. Eh, amma ba shi za a yi ba. Yanzu ko cewa kai in dai ba kwamiti za a kafa daga local government ba ko kuma daga federal, Kuma a yi attaching to EFCC ko ICPC, wallahi ba za a iya ba. Duka duk wannan da suke mukami a ƙasar nan, both ciyamomi na local government, kowa abin da yake tunani in samu in cika aljihuna, ba wai ya za a yi in samu in taimaki al'ummata ba. Kamar yanzu for instance jihar Kebbi, ina ganin abubuwan da suke faruwa a jihata da na fito kenan.
In taimaki ƙasa.
Ina ganin shekaran jiya akwai wani dan takarar kansila da ya gama, ana ce mai Faruku Soja, yana ta ƙoƙarin kawo hanyoyin a taimaki al'umma. Na tare da gwamna su ba sa son yana ana taimakon al'umma.
Su sun fi son ya zo.
Yana ba da kyautar miliyan 1 kila shi a wani ya kira shi Faruku din, amma wani ya kira shi wanda kuma ya fi shi kuɗi, is billionaire a cikin gwamnatin gwamna, ya ce ya kake son ka tona mana asiri kana ba da kyautar miliyan guda guda haka, kaza da kaza, irin dai maganganu.
Shi Faruk ɗin kenan.
So kaga which is means kenan problem ɗin yanzu irin wannan da ya hana kyautar nan, in ka bashi wannan kuɗin ka ce ya raba, zai raba?
Ba zai raba ba.
So that's the problem we are heading to. Amma kamar shi wannan Honorable Faruku Sojan nan, in an ka bashi wannan kuɗi, wallahi ban san shi babban da wata alaka da shi, amma ina bibiyan abubuwan da yake yi da abubuwan da yake yi.
Ayyukansa na ci gaba.
Yana yaro ne mai hazaka, matashi ne mai hazaka, kuma yana trying best ɗin shi. So ni ba magana wai ko yana APC ko yana kaza, babu. In ana magana ƙasa, ba a magana siyasa a ciki.
Ba maganar siyasa ba ce.
Magana menene direction ɗin da zai kawo ci gaba a ƙasarka da jiharka.
Ci gaba.
So ya faɗa, yana yaro ne wanda yanzu ya samu kuɗi zaka ga yana ta kyauta, yana zuwa masallatai yana kyauta, amma still ana ta ɓata shi, ana jifan shi, ana cewa kaza da kaza.
Ai ba za a baka ba in kana abin.
So kaga duk irin wannan, that's where we are heading to. Yanzu a ce SEMA a jiha, in ka yi gobara ko ka yi wuta a gidanka, ba za a iya taimaka maka ba sai in kana da hannu cikin gwamnati sannan za a taimake ka. Ga gidanka ya ƙone, babu wanda zai agaza maka, sai ka zo ka yi ta biya. Kuma in ka yi wani fati wanda ba fatin da yake mulki ba, za a baka ba.
Ba za eh wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da
So kaga ba gwamnati ake yi ba kenan. Kaga ba mu demokradiyya a Najeriya, ba demokradiyya a Najeriya.
Gaskiya musamman na fahimci don na taɓa jin makamancin irin wannan labarin a nan jihar Kebbi, in har baka cikin jam'iyya mai ci, to akwai abubuwa da dama wannan ko kai ɗan ƙasa ne ko kai ɗan jiha ne ba za ka samu.
Challenges bari in gaya maka, an yi zaɓe 2023 ɗin nan, aka yi zaɓe, sarakuna wanda ba su yi APC ba da yawa da an ka cire, an cire su a ragaman mulki, sannan an ɗauke su da su da dabbobi duk ɗaya. Shin ba a tunanin gobe Allah zai sauya musu da alkhairi ya mayar da su wannan gurin? To ya kai zaka kalle su?
Ko kuma kai da ka sauke sun kai ka
Kuma babu inda ake jahilta siyasa ni a nawa sani kamar jihar Kebbi. Wallahi dan PDP wanda ya PDP, dan APC ya ɗaukai kamar kahiri wanda bai san addini ba. Dan PDP ya ɗauki dan APC kamar kahiri. So wannan ba ci gaba ba ne na ba siyasa. Ka je ka nemo abinci, in je in nemo abinci, mu zo mu haɗu mu raya, mu taru mu raya jihar mu, shine ci gaba. Ba wai magana muna faɗa da kai ba. Faɗa baya kawo ci gaba.
ba ci ba yake kawo.
Babu inda faɗa yake kawo ci gaba. Faɗa yana kawo tsiya ne a jiha. So maganan faɗa ba namu ba ne. Kuma ya kamata a ce mu matasa mu ne ya kamata mu wa kan mu kiyamar laili. Duk wanda bai cancanta mu bari ya kai ga wannan kujeran ba, bai dace mu bar shi ya kai ta ba. Ya kamata a ce duk wanda zai zo ya a ce wai ya fito takara, daga dan majalisa na jiha zuwa rep zuwa senate zuwa gwamna, ya kamata ka tantance shi menene ya ma al'umma ta kafin ya kai wannan matsayin, menene al'alaka ta da iyaye ne da.
To masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu duba ga wannan ɗan tsaiko da muka samu daga na'ura. To honorable, kana magana muka ɗan samu wannan ɗan matsala ta na'ura. Wato yanzu idan mun duba kamar ya kamata a ce idan abubuwa ake so na ci gaba, musamman ci gaban da ake so ya shafi ƙasa baki ɗaya, akwai ire-iren mutanen da in an bi su daga local government, misali daga ƙananan hukumomi kenan, akwai mutanen amintattu wannan za a iya zaƙulo su, wannan mutane sun aminta da su, za su kuma iya ba da jagora akan abin da
An san su, an san su, amma ba za a an san su, amma ba za a zakulo su ba. An san su, ba za a zakulo saboda ba gaskiya ake so ba.
to ko me yasa?
Ai idan gwamnati na son ta yi abu, ta san hanyar da za ta bi ta yi shi a zauna lafiya. Yau ake ana taimako ina PTF. PTF bai kai ko ina ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba ana benefiting din shi up to now.
Kuma yanzu wannan useless gwamnati da muke fama da su sun zo sun halaka su ETF din da PTF, duka an halaka su, ba sa existing a ƙasar nan. So that is the problem. Yanzu ana ganin kamar an waye, an waye, wayewa in an waye ya kamata ana tunani mai kyau kuma ana aikata abubuwa masu kyau, ba mara kyau ba. So amma yanzu leadership na ƙasar nan wallahi shine problem. Kagan ana son a samu gyara a ƙasar nan akan wayannan problem. Kaga alƙalanmu Number one alƙali, judiciary, that's the problem number one of Nigeria.
Na ɗaya ke.
Problem inda muke fama da shi Nigeria, judiciary. Babu leadership of judiciary. Judiciary ya koma na 'yan siyasa, police sun koma siyasa, DSS sun koma siyasa.
Fannin tsaro gaba ɗaya.
Duk wani tsaro na ƙasar na ya koma siyasa. So in an ka ce an tafi wannan direction, to ƙasa ta lalace, komi zai iya faruwa a wannan ƙasa. Amma bai yiwuwa a ce komi ya tattara ya koma gefen siyasa, babu gaskiya kenan. Saboda ka kawo ni a matsayin jami'i na tsaro, kai ka kawo ni, kana bugun gaba ka kawo ni, to kana tunanin kai kana laifi in kama ka?
Dole umarni na za ka ringa.
Dole umarnin ka zan rinka bi. So shine problem din da in ka bani mukami ka gaya mini, zan gaya maka boundary naka. Duk abin da ba na gaskiya ba kar ka tunkare ni da shi. In ka san zaka ban wannan mukami dan kada in nemi lahirata, wallahi kada ka bani, kar ka bani, ka riƙe abunka. So amma bai yanzu kowa duniyar habu habu ake nema, ya za a yi koda wuta ce a rinka samu ana ci, a ci wuta dai, a dai ci wuta, ba maganar lahira.
An sa wani
A dai san an sa wani abu. Kowa yana tunanin in na mutu bai zan ban ma 'ya'yana. Kai kuma baka tunanin me ka zo da shi duniya, me ka zo da shi. Haka yadda mamanka ta haife ka haka ka zo duniya. To kuma ya kake son ka koma ka bar ma 'ya'yanka? Allah yake yi kuma Allah yake rikewa, ba mai iya ba da arziki in ba Allah ba. Ni kullum abin da a guri na, matasanmu da ke biye 'yan siyasa suna roƙo, suna biye gidaje, sun zama mabarata, su san ciwon kansu, su tashi tsaye su yi batun kowane ɗan iskan ɗan siyasa. Ƙarya ce, ba mai iya taimakon ka sai Allah. Ka tsaya ga ƙafafunka, Allah ya taimake ka. Duka 'yan siyasa ƙarya ne, babu. In ka cire 'yan siyasar Najeriya, cikin kashi 100 masu zuciyar da za su iya taimake ka dan ka zama mutumin kanka, wallahi bai wuce ka cire 5 cikin 100. Duk faɗin Najeriya duka yaudara ce da zalunci.
To yanzu a honorable, idan mun baka dama, me kake ganin za a iya ko kuma wace hanya ce za a iya bi wajen ganin cewa ire-iren wa'annan abubuwa, shiri da gwamnati ke kuma irin wannan kuɗaɗen da gwamnati ke warewa zai zamanto ci gaba ko kuma karuwar tattalin arzikin ƙasar baki ɗaya, kuma yaya za a yi al'amuran su je inda ake so su je?
Gaskiya ana so wannan kuɗaɗe su je hannun mutane, in dai da gaske ana son a taimaka ma al'umma, number one, a ware buɗe boda, bodojin ƙasar nan. In an ka buɗe su, matasanmu, ba mu da wani abu mu yanzu, especially a arewa, ba mu da wani wuri na harkan alƙalla na kuɗi. Amma in an ka buɗe boda, wannan kuɗaɗen an ka hidda mutum 100, an ka ware su, an ka ba su jari, sun san inda za su rinka shiga suna kasuwanci. Duk inda mutum 100 a local government aka zakulo su, haziƙai wanda aka san suna yi, a yi musu rijista a local government, a yi registration nasu. Wannan ƙauye mun ɗibi mutum kaza, nan mun ɗibi mutum kaza, ga passport ɗinka, ga ID card ɗinka, ga komai an sa ka, ga kuɗinka, ga BVN ɗinka an sa maka, an baka 2 years.
A ga me.
In ma ba wai za a iya baka wannan kuɗi ba, ka tafi ka ci 2 years, ka nemi naka, ka dawo da uwa kuɗi. In ka samu naka, ka ci gaba da ci gaban rayuwarka. Ni a nawa gani, a nawa tunani, in an yi haka za a samu ci gaba. Amma kuma in za a yi, kada a ba gwamna. Duk gwamnoninmu da suke arewa babu mutum guda wanda ba a zalumi ba. Duk gwamnoninmu da arewa ba mutum ɗaya wanda ba handama ne a gaban shi ba. Za ka ga mutum ya zo da abu ya cika babbar riga kamar ba wani abu, kamar zai taimaki al'umma ne, amma kashi 100 za a hisuwa za a taimake ka, kashi 60 zai dawo aljihun gwamna ne, kashi 40 shine zai tafi wajen al'umma. To ina za a ci gaba?
40 ɗin ma kusan
Kuma 40 ɗin kafin ta bar gwamnan house ɗin, tsakanin perm sec, commissioner, commissioner of finance, DSS ne, police ne, civil defense ne, kowa sai an ɗiba mishi nashi kaso. To ina ne za a ci gaba a ƙasa? Su wayan da ake ɗiba ma ba su da albashi ne? Ba ma'aikatan gwamnati ba ne? Ma'aikatan gwamnati ne. To me ya haɗa su da duki gaba? Ina ne ci gaba zai zo? To ya kamata ita federal government sai ta yi setting, akwai ministry da za a yi created, kamar yanzu Ministry for Niger Delta. I is only for Niger Delta.
Is not for the north. So ya kamata a ce an yi creating Ministry of the North, kamar a ce harkan dai abin da ya shahi yankin arewa, North West, North Central, North South.
Kaman aka yi kaman North West Development Agency.
Yes, kamar yadda aka yi ta, sai a zakulo mutane na arziki wa'anda, ok, North West wane, sai shi board din sai ya ce, to kai ka riƙe North West, ga abin da aikinka, ga yanan wannan tsari, wannan kuɗi za mu yi attaching ɗinka da ICPC da waye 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 da EFCC, ga abin da muke so a yi da su. Kar wani ciyaman na local government ko gwamna ko wani ya yi maka katsalanda. Kawai the only thing muna son a shiga local government. Ai in ka ga talaka ka san shi, in ka ga wanda a cikin wahala ka san shi. Ai wanda a cikin wahala ba buƙatar bayani, da an ganka an san cewa ba wannan buƙata. To sai a zakulo irin wannan, sai a je a samu ciyaman na local government, muna so ka ba mu dama mun shigo garinka, ka ba mu accommodation, ka kai muna komi, mu za muna son mu zagaya cikin local government. Duka local government ƙauyuka nawa take da ita? Sai ka isko ƙauye ba wani yawa suke da shi ba. Sai ka zagaya, ka yi zagaye, ka yi zagaye, duk inda ka je sai ka isko talakawa zaune gindin ice ko a ƙofar gida babu abin yi, ko ka isko mabarata suna barace-barace. Su kaga dole za ka gani ma idonka. To shine zai sa a samu taimako, a taimaki al'umma. Amma in duk muddin an ka ce za a sa gwamnoni gaba, ba za a taɓa taimakon al'umma ba.
Kuma abubuwan ba lallai isa inda
Ba lallai ya kai inda ake so ba, zai ma taɓa kai ba, saboda duk gwamnonin da ana Najeriya, na ce maka babu wanda ba a zalumi ba. Kaf, ban cire kowa ba wallahi. Saboda babu gwamna guda wanda ya taɓa faɗa a gina arewa. Ba gwamna kwara ɗaya wanda ya taɓa kawo wata shawara wadda ya za a yi mu gina arewa. Ko yaushe ya za a yi su gina kansu, su sai gida London, Ingila, Abuja, 'ya'yansu su hau manyan motoci, shi kaɗai ya gurin gwamnoni. Ni ban san wani gwamna guda a Najeriya wanda adda rayuwa ta ya za a yi in taimaki arewa ba. Yanzu kamar bari in gaya maka wata magana. Wallahi in ana son a ci gaba, a taimaki Najeriya, a taimaki arewa, akwai hanyoyi wanda za su raya tattalin arziki. Kamar yanzu in gaya maka, ni gari na Kamba, wannan ruwan da na ce maka inda an kai ɓarnar ruwa, wannan ruwa ya tafi, shine fa River Niger, shine ya fito da can, ya fito fa ya zo Benue, River Benue shine River Niger din. Wancan ruwan daga nan har Cameroon, Chadi, Cameroon, zai kai ka har Saudiya fa, har America fa. Amma ga su ba amfanin da ake yi da wannan ruwan. Ya kamata yanzu seaport ɗin nan da ake yi, ya kamata muna importation kanmu da kanmu, muna da ruwa. Su ne suka zo Yawuri. To daga Yawuri su ne za su zo za su kawo ka Bagudo, dole kai na Bagudo Lolo, za su yi linking ɗinka zuwa Cotonou, Malanville, Niger Republic, Benin Republic, za su tafi, za su je Cameroon, daga Cameroon za ka je Sudan, daga Sudan za ka shiga Saudiya har Dubai fa wannan ruwan. Amma ga mu da su a banza, sai dai ruwan ya zo ya yi mana ɓanna. Ba amfanan komi, sai dai a yi ta smuggling. Kwastan suna nan bisa ruwa, za ka ga kwastan bisa ruwa ko yaushe suna bisa jirage suna kama kayan mutane. Shi kadai ne aikin da gwamnati ga yi. Wancan kuɗin me ake yi da shi? Sun hana ma al'umma su nemi kuɗi, sun takura ma al'umma. Hatta da yau shinkafa gara an kace ta kare da ake so paddy rice, shinkafa ga local rice, in ka biyo da ita sai ka biya kwastan kuɗi za ka wuce. Ta ina za a ci gaba a wannan ƙasa? Sai ka ba kwastan kuɗi, kowane gate na kwastan sai ka biya shi. Kuma shinkafa ga daga cikin ƙasar ka an ka kawo ta, kuma za ta yi amfani al'umma ne, amma sai ka biya mata revenue. Duk mota in ka kawo ta sai ka je gate ɗin kwastan ka aje 40,000. To ina ne za a ci gaba a wannan ƙasa? Babu abin da gwamnati ta yi ma talaka wanda talaka zai samu sauƙi. Amma kuma kullum fitar da kuɗi kake, ministry kaza ta fitar da biliyan kaza, ministry kaza, sai ka rasa shin menene ake yi da wannan kuɗaɗe a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Sai dai fitarwa ba amfani.
Sai dai fitarwa babu amfani. An fitar da kaza, kai kaga figa amma babu gani a ƙasa. Ga kuɗi kana gani an buga a jarida amma babu su a ƙasa.
To Allah ya kyauta.
To amin ya rabbi, Allah babu shugabanni na gari.
Amin, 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 honorable. Muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu muka tattauna a daidai wannan lokaci.
Ni ma ina godiya sosai.
Masu kallon mu, da fatan kun ilmanta da wannan tattaunawa da muka yi a cikin wannan shiri na tattalin arziki tare da babban bakon namu, wato Honorable Umar Kamba, wato wanda aka fi sani da Dangote. A madadin shi babban bakon namu da kuma abokanan aiki da suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu kasance lafiya.